To madalla jama'a masu kallo da bibiyar mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Binta Aliyu Zurmi daga nan sashen Hausa na DW. Kuma a yau nake farin cikin tattaunawa da ku a wannan zaure namu. Kamar ko da yaushe mukan tattauna al'amuran da suka shafe mu kai tsaye, al'amuran da suke faruwa a cikin al'umma. Ga duk wani mai bibiyan shafukan sada zumunta sau da ƙafa, 'yan kwanakin nan mun ji mun ga kuma abubuwan da suka faru na kama wani matashi da ke amfani da sunan wata matashiya yana damfarar maza kuɗi. Sannan kuma a ɗayan hannun ita kuma ana ƙoƙarin ɓata mata suna. To a wannan tattaunawar za mu tattauna da ita wannan matashiyar Zara Mansur, sannan kuma za mu tattauna da Abba Hikima, masanin shari'a, kuma shi ma matashi da yake amfani da kafofin sada zumunta na zamani, domin jin daga bakinsu yadda duk waɗannan abubuwan suke faruwa. To malamai, barka da shigowa wannan zauren.
To barka da Hajiya Binta.
Barka dai Zara, barka da shigowa.
Ya barka ka dai.
To Zara, idan na fara da ke, wai shin me ma ya faru takamaimai?
To, abin da ya faru dai shine a kwanakin baya, kusan shekara ɗaya ne ko shekara 2, mutane sukan cewa sun ganni ina Facebook, ina saka pictures ɗina, sannan ina comment a BBC Hausa. So duk wanda ya mun maganan nan, wala Allah friend ɗina ne ko kuma wani haka yana da dangantaka da ni, zan ce masa a'a, wallahi ba ni bace. Asali ma ni a time ɗin ba da Facebook account. So tun abin dai irin bai fara taɓa ni ba, ina ganin ba yanda zan yi, har ya zo ya fara damuna saboda abin ya yi yawa. Sai wani ya bani shawara ya ce so ki ringa yin irin bidiyo haka kina ɗorawa kina cewa ba ke bace ba mana. Sai na fara irin bidiyon haka ina ɗora ina complain ina wallahi ba ni bace ba, ba ni bace ba, irin haka dai. So wasu sun ga bidiyon, wasu ba su gani ba, saboda bani da wasu followers a Facebook da yawa, balantane in ce ko mutane za su gani sosai. So mutane da dama sukan cewa maybe wanda yake min wannan abun a jikina yake ko kuma a cikin contacts ɗina yake. So akwai wani time da na zo gaba ɗaya na yi blocking ɗin mutane da suke ganin status ɗina in dai namiji ne. So still dai aka ba a daina amfani da account ɗin ba. Ban taɓa kawowa wannan ba ne saboda shi yaron nan abin da ya haɗa ni da shi kwanakin baya kusan 4 years back.
Dama yawa abin da nake so na tambaye ki, dama shi wannan yaron da yanzu haka yake hannun hukuma kin san shi ne?
Yes, 4 years back akwai abin da ya faru tsakaninmu. Irin an min magana ta WhatsApp number, sai aka min magana aka ce ni ne wani, na ce wai baka number ɗina, ya ce ya samu number ɗina ne dai kawai ba sai ya faɗa min ba. Yana so mu ɗan yi friendship haka. Haka dai na yi saving ɗin number ɗinsa, sai daga baya sai ya ce yana so na. Sai na ce masa gaskiya ni ba na son sa saboda
Oh, saurayinki kenan?
A'a, ba saurayina ba ne ba. Saurayina ni a yanda na ɗauka shi ne wanda nake so yake so na. Shi ne saurayi.
Haka.
Amma shi ya ce yana so na, na ce ban son shi. So shi ne.
Ya.
Na yi saving number ɗinsa a cikin contacts ɗina, ina da shi. So a shi ta wannan damar yake samu duk wani picture da na saka sai ya yi saving, duk wani abu da na yi sai ya yi saving. Su kuma mutane akwai abubuwa da dama da suka kasa ganewa suke tambaya a kai tambayoyin.
Amma Zara, ya aka yi kika san cewa idan kin saka abubuwa yana saving?
A'a, wannan sai daga baya ne da aka kama shi ya faɗa da bakinsa cewa saving yake yi. Ai da ban san shi ba ne, sai da aka kama shi tukun na san cewa wai shi ne ma a cikin contact ɗina yake, amma da ban san shi ba ne.
Ah, okay, na fahimta, na fahimta.
Sai a 'yan satin nan da aka kama shi ne na san cewa shi ne.
Ok, to bari Zara zan sake dawowa gare ki, bari in ji daga bakin Abba Hikima.
Eh?
To Abba Hikima, a matsayinka na lauya masanin shari'a kenan kuma mai amfani da shafukan sada zumunta, ina ganin duk wanda yake amfani da Facebook ana kiran Abba Hikima ya san ko kai waye ne. Ya kake kallon wannan abu ta ɓangaren doka?
To, wannan abu da ya faru da ita Zara Mansur da wancan wanda ake kira Musa, abu ne wanda dama tsohon abu ne kuma ya jima yana faruwa. Sai dai abin ya jima yana faruwa ne da yawanci ba a kafafen sada zumunta ba. A dokance muna kiran abin impersonation ko kuma identity theft, ma'ana mutum kamar ya kai sojan gona kenan, ko kuma mutum ya zama kamar sojan gona, ko kuma ka nuna cewa kai wani ne wanda a zahiri ba wannan mutumin ba.
Haka sojan.
To su a dokance akwai kamar kashi biyu na wannan laifi. Shi impersonation kusan ko da yaushe laifi ne, ma'ana laifi ne da za a iya kama mutum a kai shi har gidan yari a kansa. Amma identity theft ba a ko da yaushe ne yake zama laifi ba. Zan ɗan ba da ƙaramin misali akan identity theft. Misali yanzu duk wanda ya san ni a social media ba mamaki zai ce ya san ni, ya san fuskata, ya san sunana, kuma ya san ba mamaki date of birth ɗina, lokacin haihuwata. To akwai yiwuwar wani mutum daban wanda ba ni ba ya ɗauki hoto na ya saka a Facebook ko a Twitter ko any of the social media da muke amfani da shi. Kuma ya saka sunana, kuma ya saka duk wannan takardun a lokacin haihuwata da wasu abubuwa wanda identity ɗina ne, wannan wata hanya ce da ake bi a gane ni. To amma ba yayi wannan abin ba ne ba da niyyar cuta, ba mamaki ma wani ƙauna ce za ta saka ya saka hotonka. Kuma ba dole sai an haɗa duka wannan guda ukun ba, ko ɗaya daga cikin wannan aka samu, an samu abin da ake kiransa identity theft. Ka ɗauki hoto na ka saka ba izini na, amma ba cutar kowa kake yi ba. Ba mamaki ƙauna ce ko wani abu ne ya saka ka.
Haka.
Ko kuma ka samu na kamar shi ne ita wannan Zara Mansur da ya ɗauka ya saka ɗin nan. To shi ma wannan ba duk ko da yaushe ne abin zai zama laifi ba. Kuma laifi na ce a nan gurin laifi kala biyu nake nufi. Akwai laifi wanda za a iya kama mutum a kai shi har gidan yari a kansa. Sannan kuma akwai laifi na saɓa wa ƙa'idojin yin amfani da social media. Misali mutane in sun zo buɗe account ba su fiye karanta terms and condition na buɗe asusun ko account na aha. Duka wannan abubuwan suna jiki kuma haramun ne a ƙa'idojin Facebook, Twitter, Instagram and any other social media you can think of. Haramun ne mutum ya ɗauki hoton wani ya saka, ko kuma ka ɗauki sunan wani ka saka, ko kuma ka nuna cewa kai ne wani mutum wanda ba wannan mutum. To wannan shine a taƙaice me ake kira da identity theft, ka ɗauki wani abu na wani, wata siffa ta wani ko sunansa ko hotonsa ka nuna cewa kai ne. Impersonation kuma shi ma abin da yake nufi kenan, amma a Hausa ban san ya zan fassara shi ba, sai dai cewa shi impersonation kusan duk lokacin da ka yi shi, ka yi shi ne da niyyar cuta ko kuma da niyyar ka ba mutum impression, ka ba mutum wani, ka sa mutum ya ɗauka cewa kai wani abu ne wanda ba wani ba, ko don burgewa kawai, ba ko da shi ne cuta ba.
Yawwa, abin da zan
Eh, mutum zai iya cewa shi ɗan sanda ne, kin ga bai impersonating kowa ba da sunan shi da komai, amma sai da cewa ni ɗan sanda ne. To ko kuma misali mutum ya, tunda magana muke a social media, ka ce kai a mace ne bayan kai namiji ne. To kin ga shi ma wannan impersonation ne, tunda identity ba na kowa ka ɗauka ba, naka ne, amma hakan laifi ne a tsarin su social media ɗin kamfanin nan kenan. Sannan kuma yin hakan shi ma laifi ne. To rabe-raben abin suna ɗan yawa, amma a taƙaice dai kawai ban san lokacin da muke da shi ba. Ita idan kai impersonation ya danganta da wa kake impersonating, idan kai sojan gona kenan. Misali idan ka ce kai lauya ne, kai ba lauya ba ne. To hukuncin wannan abin shine akalla shekara guda a gidan yari. Wannan a dokar Najeriya nake gaya miki. Idan ka ce kai ɗan sanda ne ko soja ko wani abu, ko kuma ka ce kai wani mutum ne wanda wannan mutumin ya riga ya mutu, to hukuncin ka zai kai shekara kusan 15 zuwa abin da ya fi haka a gidan yari a dokokin Najeriya nake gaya miki. Idan mutum ya mutu ka ce kai wannan mutumin ne wanda ya mutu, laifi ne kuma ga hukuncin mutum. To saboda haka shi impersonation wani abu ne wanda hukuncinsa ya dogara da me ka ce kai wannan abin ne wanda kuma kai ba wannan mutumin ba ne.
To kaman girman na wannan maudu'i namu gabaki ɗaya, an yi amfani da hotunan Zara, ya karɓi kuɗaɗe da hannun mutane da yawa da sunanta, hatta hotunan tsiraici ma ya tura a wasu wurare da sunan cewa Zara ce.
So a taƙaice. Na'am. Na'am.
Ya kake ganin girman wannan laifin?
Yes. To wannan laifuffuka ne da yawa aka yi sa a lokaci guda, because kamar yadda na faɗa, idan ka ce kai mace ne ba namiji, kin ga a nan farko farko dai wancan mutum ya ce shi mace ne bayan shi ba mace ba ne ba, wannan laifi ne. Kuma wannan ba doka, ita karya doka irin wannan wanda ake yin ta a social media abu ne wanda ya shafi internet governance, ba ƙasa ɗaya ce ma take da laifin ko kuma hurumin hukunta irin wannan laifin ba. Tunda zaka iya amfani da internet yanzu kai magana da mutumin da yake wata ƙasa daban, To amma dai kada mu fara da abun. Farko dai ya ce shi mace ne bayan ba mace ba ne ba. Ya ce shi Zara Mansur ne bayan shi ba Zara Mansur ba ne. Sannan kuma ya zo ya nuna cewa kaman shi likita ne a wasu daga cikin kyasa-kyasai, ɗaya daga cikin wanda na sani ma malami na ya nuna cewa shi likita ne, daga ƙarshe kuma ya zama shi ba likita ba ne ba. Ya zo ya ce ya yi karatu a guri kaza, ya zama ba haka ba ne ba. To kin ga duka wannan laifi ne. Idan kin ga shi muke kira kamar obtaining by false pretense kenan. Shi laifi ne wannan, OBT ake kiransa a doka. Shi ne kamar ka anshi kuɗin mutum by false pretense kai, ko kuma 419 advance fee fraud, duka za su iya zama laifuffuka wanda har EFCC da 'yan sanda suna da hurumin kama mutanen da suka yi wannan. Kuma za mu ga EFCC suna yawan ma arraigning ɗin mutane, ko kuma suna display, suna nuna hotunan mutanen da aka kama wanda har aka kai su gidan yari da irin wannan laifuffuka. Sannan kuma akwai abin da shafi blackmail, shine mutum ya aiko maka da wata hira ko kuma wani hotonsa in a compromising position, a wani yanayi wanda ba zai so duniya ta gani ba, sakamakon yadda da ya yi da kai cewa kai ke mace ce, ya aika miki, duk da haka cewa ba wai daidai ba ne ba, amma dai abu ne aka yi shi a sirri. Yanzu kuma sai ka ce to wannan abin da muka yi da kai a sirri zan gwada wa duniya shi ga baki ɗaya idan baka bani kuɗi ba kaza, ko kuma idan baka yi wani abu da nake so ba, dole sai kuɗi ba. To idan kai wannan, shi ma kayi blackmailing wannan mutum, kuma shi ma blackmail felony ne, ma'ana laifi ne wanda ya fi shekara 7 hukuncinsa a gidan yari. Saboda haka kin ga shi ma wannan laifi. Saboda haka wato kowane idan kika ɗauko wannan kisa-kisai na shi wancan yaro da ya ce shi ne wannan baiwa Allah, za ki ga cewa ba za ka ma iya lissafa laifuffukan ne ba sai an baka labarin wanda aka cuta ɗin, sai ya baka labarin me aka mai, sannan za ka iya ganowa cewa to kenan akwai laifi kaza kaza kaza. Amma dai Allah wanda za iya tunani a nan gurin shine akwai blackmail, akwai obtaining by false pretense, akwai 419 advanced fee fraud, akwai abin da shafi impersonation, akwai identity theft. Duka wannan laifuffuka ne wanda idan alkali ya yanke wa mutum hukunci a kansa concurrently to ko kuma consecutively, zai iya tafiya har ɗaurin rai da rai, zai iya ƙara rayuwarsa ma gaba ki cikin gidan yari ba tare da ya fito ba idan aka haɗa wa mutum wannan laifukan gaba ki aka mai hukunci. Ba ƙaramin laifi ba ne, mutane ba su sani.
To madalla barista, bari mu ji daga bakin Zara. Shin Zara, tun da farko me ya hana ki zuwa wajen hukuma ki kai ƙara?
So, gaskiya ban san cewa ana zuwa gurin hukuma a kai ƙara ba. Kawai dai shawarar da friends ɗina suka bani na yi bidiyo, sannan kuma a ringa reporting ɗin account ɗin, shine kawai abin da na yi, amma ban san da cewa ana zuwa a kai ƙara ba gaskiya.
Tun lokacin da aka fara kawo miki batun cewa ana ganin hotunanki, a'a ana ganin bidiyon ki, don a cikin bayanin da shi ya yi, kamar ya faɗi cewa yana ɗaukan muryarki, ya yi amfani da muryarki ya haɗa bidiyo ne ko ya yi magana da mutane ne, waɗanda kin samu waɗanda suka ce sun yi magana da ke kuma ke kin san cewa ba ke aka yi magana da ita ba?
No, shi abin da ya ce daman, ko da a ce an kira shi a waya ne, yana amfani da magic voice sai a ji kamar muryar mace. Idan kuma na yi live video, akwai wani application wai live stream, yana amfani da shi ya saka wannan live video ɗin, sai ya kamar a time ɗin nake yin live video na Instagram, haka yake yin amfani da shi.
Zara, kamar mabiya shafuka nawa kike da su a shafukan sada zumuntan nan?
Ina da Instagram, ina da Facebook, amma shi Facebook ɗin ma ba wani active ba ne ba nake a kai. Sannan ina da ministan abin ga TikTok.
Masu bibiyan mu za su so su san cewa saboda kin ƙi ki amince da soyayyar shi ce yasa yake miki wannan abun, ko wani faɗa ne ya shiga tsakaninku?
To ni dai akwai wani abu da ba zan manta da shi ba. Akwai time ɗin da ya san cewa dan time ɗin ma an yi engage ɗina ne. Sai yake ce min shi wallahi yana so na, menene menene, nace na faɗa maka ba na son ka, in zan yi mutunci mai mutunci kawai, ba na son ka.
An sa miki rana.
Sai ya nemi ya ce shi kuma ko ta yaya ne sai ya aure ni. Sai na ce masa to ni kuma ba na ra'ayinka gaskiya, kwata-kwata ma baka mun ba, kwata-kwata ni baka mun ba. Haka na faɗa masa. Sai ya ce to me nake taƙama da shi, zai ga wanda zai aure ni. Ya faɗi wannan Text message ma ya rubuto ya ga wanda zai aure ni. To a lokacin ban ɗauka wannan abun da wani serious ba, na ce to shikenan, na ƙyale shi ma na faɗa mamanmu dai na ce ga abin da ya faɗa. Ya yi ne saboda ya ɓata mun suna tabbas. Kuma ya so ya ci galaba saboda mutane da dama akwai ni da yake ina yin business na snacks. So akwai time ɗin da nake zuwa wani barakat a nan cikin Nasarawa wurin gidan gwamna. So akwai wani da ya taɓa tare ni. Irin ba da ban Allah ya taimake ni ba, da sai an yi ɓatacciya a wurin, dan ya nuna zai iya mun rashin mutunci a wurin, ya tura mun kuɗi na cinye kuma ba ni ba ce. Mutumin ya nuna tabbas ni ce, ashe ta account ɗin shi ya tura mun wai kuɗi na cinye, ya tura kuɗi mun yi magana da shi na cinye kuɗi.
Ya kika ji a wannan lokacin?
Ba ni ba ce, ranar abin da zan siya ma ban siya ba, na dawo gida wallahi.
Ya kika ji a wannan lokacin da wani ya tare ki gaba da gaba ya ce Zara Mansur kin karɓi
Gaskiya na yi kuka a ranar. Na yi kuka a ranar saboda a ranar ba zan manta ba, in dai akwai waɗanda suke biye da ni, akwai live video da na yi ranar ina shigowa gida ba daɗewa, raina a ɓace na hau. Na ringa Allah ya isa, ina ya Allah ka tona wanda yake amfani da account ɗin nan asiri. Ne Allah ya isa sosai. Sannan ne wani bidiyo ma ina cewa duk wanda yake amfani da account ɗin nan Allah ya isa tunda ya jawo min ɓacin suna. Na yi gaskiya ranar raina ya ɓaci sosai sosai sosai. Dan na yi kuka sosai.
To madalla Zara, bari mu ji daga bakin barista kuma. To eh, muna jin ka garau.
Ok, ana ji na?
Ka yi mana bayani dalla-dalla akan duka irin girman waɗannan laifuffukan da aka gudanar, kuma ka nuna mana inda a ce za a iya hukunta mutum zai iya ɗaukan tsawon lokaci a gidan yari.
To,
To, wannan ba tambaya ba ce da ta shafi shari'a ko wani abu.
na'am.
Tambaya ce a matsayinka kana da mabiya da dama a shafukan sada zumunta. Kaga kamar yadda Zara ta kwaso mana labari ta mana bayanin yadda wannan matashi ya fara da ita, za a iya cewa kamar ya so su yi soyayya ne abin bai yiwu ba.
Na'am.
Matsayinka na wanda ke mu'amala da shafukan sada zumunta, ina ganin za ka iya tantance shafi na bogi da kuma na asali. Ya za ka iya wayar da kan masu kallon mu a yanzu haka yadda za su iya tantance a'a wannan shafin ba Binta Zurmi ba ce. Akwai alamar tambaya da ya kamata su bincike don kar mutane su ci gaba an daɗe ana irin waɗannan abubuwan. Ni abin da ma ya fi tayar da mutane jama'a shine a ɗauki tsiraicin wata mace a ɗora a ce a'a wancan ce. Wasu da dama har yanzu, zan koma wajen Dara, har yanzu suna da alamar tambaya akan waɗannan hotunan tsiraicin da ake ta yawo da su da cewa sunanta ne. Yaya mutane za su gane bambancin shafi na asali da kuma na bogi?
To akwai hanyoyi da yawa da mutum zai biya gane shafi na asali da kuma shafi na bogi. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da dama da za ku ga ko masu saurari ko da kallo za su iya gani a social media wanda za su gane cewa lallai akwai alamun tambaya. Duk da cewa ita wannan tambaya ba ko kuma ansa tambayar nan ba wata hanya guda ɗaya ko kuma ba lallai ba ne ba mutum ya zama ya fahimta nan, amma dai in na faɗi hanyoyin Allah da za ina ganin duk wanda yake amfani da social media zai yarda da ni. Na farko dai, da yawa daga cikin masu cewa su mata ne ko ba amma kuma ba mata ba ne, ko kuma masu cewa su saci identity kenan, masu yin sojan gona, za ki ga da yawa daga cikin su ba sa ma yin amfani da hoto na mace ko kuma hoto na mutum. Za ki ga sun saka hoton wani abu haka. Wasu za ki ga sun yi amfani da abin da shafi addini. In kika shiga cikin profile ɗin za ki ga abin da shafi addini, wanda daga nan za su fara disarming ɗinka, za su fara zubar maka da makamanka na yaƙi. Kaga mutum yana yi a profile ɗinsa, kiga misali maybe mutum yayi kalmar shahada, ko kiga mutum yayi wani salati ko wani abu wanda yake nuna cewa shi musulmi ne na ƙwarai. Wannan ba ina so in kashewa masu yin hakan gwiwa ko su daina yi ba, a'a, sai dai su masu yin sojan gona suna yin amfani da wannan abu da mutanen kirki ko masu kishin addini suke yi, su ma su gwada masu kishin addini ne. Saboda haka wannan zai hana mutum yin tunanin cewa tunda shi laifi za ga ai ya saba wa duk laifin da zaka yi irin wannan shiga saba wa Allah, ya saba wa addini. Saboda haka in na gwada cewa ni mutum ne mai addini, hakan zai nuna wani abu na farko. Na biyu, kamar yadda na faɗa, za ki ga ba sa amfani da Hotunan su, sai ka roƙi hoton tukunna sannan za su aiko maka da hoto. Kuma shi ma in sun aiko hoton, za ki ga hoto ne na mata wanda kawai suke yin saving a waya. Da yawa daga cikin su za ki ga hotuna ne na mata kala-kala a wayoyinsu. Za su gaya ma wannan sunan su wance, kuma da yawa za ki ga ba su amfani da suna ma wani suna guda ɗaya. Za ki ga wani suna kamar a ce wata umma umma kaza, ko a ce wani suna dai wanda in na ci maka ba suna na baki nan ga suna na gaskiya zaka yadda. Saboda haka kuma akwai hotuna da yawa a cikin wayoyinsu. Za su ce in ka ce a baka hoto ka gani, za a aika maka da hoton da ba na mace ba ne ba, ba kuma na ita, ko kuma na mace ne amma ba na wanda za su tura kowa ba. Sannan abu na biyu, saboda haka wannan ya zama cewa wani abu da kana ganin mutum ba hoto, ko kuma kaga mutum cewa da irin wannan sunayen ko wani abubuwan, mutum ya fara shan jinin jikinsa, maganan gaskiya. Na biyu, idan kana cikin hira da mutum wanda ya ci maka, yawanci dama kuma an fi kwafan mata, a mutum namiji ya ce mace ne shi, an fi yin haka. Babu cases ɗin mata su ce su maza ne da dama gaskiya. Ban taɓa ganin kuɗi ba, amma na san na da yawa wanda suka ce su mata ne amma kuma maza ne.
Maza ne.
Wanda suka ce su mata ne amma yau an fi samun.
Amma yau Me yasa ake amfani da mata?
To, wannan ansa a fili take a yi. Saboda yawanci dama kusan kullum namiji shi yake going after mace, shi zai ga mace ce. Al'adar mu kenan, kullum mata su a kawwame suke, kuma kullum mata su suna da kunya da sauransu. Saboda haka kuma kullum namiji ne yake zuwa ya ce yana son mace a mafi yawan lokaci. Saboda haka idan ka ce kai namiji ne bayan mace ne, to zai yi wahala ka samu mata masu zuwa saboda kunya da sauran abubuwan al'adar mu su zo su ce suna son ka. Dama da yawanci da abin da ke haɗawa kenan, a ce ana son mace. To saboda haka in ka ce kai mace ne, zaka samu maza da yawa su ce suna so, suna so, suna so. To daga nan mutum yake faɗa cikin tarkon da yake faɗawa. Sai ka buƙaci hoto, dan dama dan adam is curious, dan adam yana son, yana da sanin abin da bai sani ba. Sai a ce to ba kawo hoto, sai a baka hoto.
Ya.
Daga hoto ba mamaki sai ka ce to yanzu ba ni lambar waya kuma. To kuma kin ga kai kana ƙoƙarin ka gane cewa na gaske ne ko ba na gaske ba ne, ko kuma da wa kake magana. Shi ma kuma ya san duk wannan moves din da zaka yi, kuma a gaba da kai yake. Ma'ana dole sai shi wanda ake so a cuta din ya zama ahead of mai ƙoƙarin cutansa, ya zama kana gaba da mai ƙoƙarin cutanka.
Har yanzu mutane ba su yarda cewa ba ke ba ce?
Akwai waɗanda sun yarda, amma dai akwai waɗanda irin social media dama haka yake, za su bi ni irin TikTok account ɗina, za ka ji suna munafuka, ƙarya kike yi, ƴar damfara, har da ke, irin wannan dai.
To gabaki ɗaya Zara, kafin mu yi sallama, mun ji yadda alaƙar ki ta fara da wannan matashin da kuma yadda ya sami hotunan ki da kuma halin da ya saka ki ma a ciki. Shin yanzu kina da niyyar ɗaukan mataki a hukumance?
Eh to, case ɗin yana gurin hukuma. Dan yanzu tunanin da ake yi, idan an gama jin duk wani complaint daga gurin mutane haka, za a miƙa shi court. Idan an je court za su yanke masa hukuncin da ya dace da shi. Ya daidai da abin.
Kina da niyyar yafe mishi ko ki za ki bari wannan doka ta yi aiki a kan shi?
Gaskiya zan bari doka ta yi aiki a kansa, saboda idan da na in na yafe masa, wasu irinsa za su iya tunanin ƙara yin wannan abin, tunda suna ganin kamar yafewa za a yi. Ba wai yafe masa ne ba zan iya ba. Tunda ko mama ta ce zan iya yafe masa, amma me kar ta yi aiki a kan shi dai, ya san cewa abin da ya yi na so ya ɓata min suna, tunda ya so ya ɓata min. Akwai chat da suke yawo a gari da ya yi da maza da zumman ne shi yana roƙonsa abubuwa. Wani kuma chat ɗin bai ma dace ba, wanda zai iya affecting ɗina a gaba. Wani mijin da zai aure in ya zo ya gani, kafin a ce an masa bayani za a iya fasawa. Kafin wani ya zo ya masa bayani ya ce ba ni ba ce, za a iya fasawa. Chat ne na banza ga su nan suna ta yawo a gari. So gaskiya abin da
To kina son hakan ya zama izina ga 'yan baya waɗanda har yanzu suna nan suna.
ya ina son haka ya zama izina ga sauran mutane masu yi. Shine.
To madalla. Abba Hikima, kafin mu yi sallama, Zara ta ce tana son za ta bar doka ta yi aikinta akan wannan matashi.
Na'am. Na'am.
Ina ganin a arewacin Najeriya ire-iren waɗannan abubuwa suna faruwa da dama, amma mata ba sa fitowa su yi magana kamar abin da Zara ta faɗa, ta ce saboda zai iya janyo mata wata illa ta daban har ya shafi In ta tashi yin aure. A matsayinka na namiji, me kake gani ya kamata matan da ake musu irin waɗannan abubuwan su yi? Shin su yafe ko su ma su ɗauki matakin doka kamar Zara?
To, abubuwa ne guda biyu a cikin wannan tambayar. Na farko, ita yafiyar akwai alfaninta, sannan kuma ƙin yafiyar ma da cigaba da yin kes ɗin har ƙarshe shi ma akwai nashi amfanin. To amma amfanin abar doka ta yi aiki akan irin waɗannan mutane ya fi amfani 100%. Abin da ma yasa na ce akwai wani ɗan amfani, ɗan alfanu a yafiyar shine stigma. Shi ma ba wai inda a ce mu al'umma ne da muke da wayewar da muke da shi da ya kamata da fahimtar da ya kamata, to da bai kamata kowanne mutum aka mishi wannan abu ya zama ya yafi ba. Dan ita yanzu wannan yarinya kamar take magana tana cikin damuwa, an cuce ta, an cutar da ita, an bata mata suna, an yi amfani da hotonta da identity ɗinta, an yi amfani da abin da an yi amfani da shi ta hanyar da bai kamata ba. So da ita abin tausayi ce a ka'ida yanzu. Kamata ya mu nuna mata soyayya da tausayi, mu nuna mata cewa tana cikin mu, mu karɓi ta a matsayin ɗaya daga cikin mu, mu mata duk abubuwan da za mu yi mata. To amma sai dai kash, a cikin al'ummar tamu yanzu akwai stigma, kamar nuna ban san tsangwama kenan, a tsangwama ko tsana ko kyama ba daidai ba ne wannan, kuma laifi ne ma.
Ƙyama, ƙyama, tsangwama haka.
Saboda haka sai dai mutum ya ta addu'a Allah ya tsare mutane kuma Allah ya raba mu da irin wannan mutane.
Madalla, Allah ya taimake mu, Allah ya rufa mana asiri, su ma masu Ubangiji Allah ya shirya su.
Amin. Amin.
Amin ya Allah.
Na gode ƙwarai da gaske Abba Hikima, Zara Mansur, na gode, Ubangiji Allah ya ƙara kare mana mutuncin mu, na gode.
Amin ya Allah, ni ma na gode sosai.
Zara, Allah ya kiyaye gaba.